Jahili wahalar tattaunawa gare shi. Za a gaya mai ilimi, kai gabas kai sama, shi kuma sai ya kasa ya yamma, kuma ya dariya, kuma ya ce shine da gaskiya saboda jahilci. Amma na san waɗannan abubuwan da na faɗa Masussuka bai san su ba, kuma yana da mummunar manufa a kai. Amma abin da yasa suke haka, dukkansu da masu goya mai baya, dan sun tabbatar in aka ce manzon Allah sallallahu alaihi za a bi, wallahi aqidunsu da addininsu zai rushe. Shi na fahimci mayin kuɗi ne, to zan ɗan ƙara offer ta wata koma miliyan 5. In dai fito da ita, wallahi wallahi zan bashi miliyan 5. Kuma 500,000 abin da ya sa ban bashi ba bai yi ba. Amma tunda na ga shi addinin sa sai an biya shi, shi kuɗi yake samu ta hanyar addinin sa, to yanzu na mayar miliyan 5. Ya san wallahi bai kawo ko ƙwaya ɗaya ba. Shine Musussuka bai iya amsa wannan tambayar ba, kuma dama na san ba zai iya ba. Dalili shine ko son zuciya ko jahilci. Amma ko ma menene, bari in bashi wani ilimi da bai san shi ba.
AMC Hausa, hasken al'umma.
Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Wato ni idan Masussuka yi magana akan abin na har tausayi yake bani, wani lokacin ya ban dariya, saboda ɗaya ne daga cikin abu biyu ya sa ma yake wannan maganganun, kuma masu yadda da shi ma ɗaya ne daga cikin abu biyu. Abu na farko, ba na so ne amfani da kalmar jahilci akan mutum, amma dai ina jin yana da rashin sani, bai fahimta ba, ko kuma a'a, kila ya fahimta amma yana da son zuciya. Domin dama in zaka tattauna da shi, tattauna da jahili tana da wahala, tana da wahala, saboda zaka ba shi hujja ka ce ga aya, ga hadisi, ga kaza, ba zai gane ba. Saboda me? A cikin saboda bai da fahimta, bai da fahimta. Da haka zaka faɗi abu ba zai gane ba inda jahili ne. Amma da mai ilimi ne, kana ce mai ga kaza, ga littafi kaza, ga kaza, ga kaza, shi ganin magana ta wuce. To sannan abu na biyu, manufan Masussuka khiyana ce. To shi ma an zaka tattauna da mutum in bai da gaskiya a ilimi, bai da amana a ilimi, ko bai da ilimin, to zai zo ya dinga yin abin da ya ga dama. A cikin hudubata kuma a cikin bayanin da ya yanke, ana yin gaba kaɗan, kuma na san ya ji, na ji ayar kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iktaraftumuha wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakinu tardawnaha ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabili fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrihi wallahu la yahdi al-qawma al-fasiqin. Na ja wannan ayar inda Allah madaukin sarki in iyayenku da ƴaƴanku da ƴan uwanku da matanku da danginku da dukiyar da kuke tsururuta kuna tara da gidanku da kuke nutsuwa a ciki da kasuwancin kuke jin tsoron karewa, su waɗannan abubuwan guda uku an kun fi son su sama da Allah, sama da manzala sallama, sama da jihadi a hanyar Allah, ku sha zaman ku, Allah bai buƙatar ku. Sannan wanda ya fifita waɗannan abubuwan guda takwas akan Allah da manzansa da kuma jihadi, Allah ya kira su da fasiki, dan Allah ya ce wallahu la yahdil qawmal fasiqin. Haka Alqadi ya faɗa. A huɗu fa na faɗi wannan, amma kafin nan sai na wata magana, saboda ina so in fito da wata latifa ilmiya da kila ta ɗan shige duhu. Sai na ce musu a cikin Qur'ani za ku ga ba inda Allah ya ce ya yi umarni na mutum ɗaya ya ce ku so annabi, ko umarni na mutum biyu ya ce ku so annabi, ko umarni na jam'i ya ce ku so annabi. Amma fa wancan aya na faɗa, Alqadi Iyad da Abdurrahman ibn Nasir Sa'di da sauran malamai sun ce wannan aya ce take nuna wajabcin san manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda a cikin huɗu na faɗa na ce wanda bai san manzan Allah kafiri ne, wanda bai san sa kuma mumini ne. Ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi ne bayanin ta. Amma na ce kun san me yasa Allah bai yi umarni ba fi'ili amri ko fi'ili amri na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko kuma fi'ili amri na jama'a? Na ce saboda ba a yi wa manzan Allah san budurwa, ma'ana san ƙarya. Hannu misali da abu biyu, cewa za ka yi cewa in ban ganki ba ba na iya bacci, kuma sai da kai bacci ka tashi sannan ka rubuta mata. Za ka yi cewa ita ce rayuwarka, amma kuma kana samun wacce tafi ta sai ka je ka canja ta, kaga ba rayuwarka bace, ƙarya kake. A'a, shi manzo Allah da gaske ake son shi. To wannan sai sa Allah bai yi amfani da fi'ili amr na mutum ɗaya ko mutum biyu ko na jam'i ba, sai Allah ya ringa amfani da kalmar atiullaha wa atiur rasula. Wannan na ja su da yawa a hirar da muka yi, ba sai na maimaita ba.
Amma misali barista, a cikin kalamanka
Ai ban gama amsa ma ba. Illa iyaka abin da nake so na faɗa shine shi san Allah da manzala sallama, in dai kana yin to akwai abin da zaka yi a gane kana so. Allah ya ce in dai kuna so na ni Allah, to alamun yadda kuna so na shine in ga kuna bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim, cikin suratu Ali Imran. Ka gaya musu ya makin Allah sallallahu alaihi wasallam, Sun kasance da gaske suna so na, inji Allah, suna son Allah kenan. Fattabi'uni, ka ce su bi ka. In har suka bi ka, to abu biyu zan musu. Yuhibbukum Allah, Allah zai so ku. Wa yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta musu. Saboda me? Ba yadda za a yi kai biyayya babu su. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallama, in kana son sa, to za a ga kana mai da'a. Na ja ayoyin ba iyaka. Saboda da wannan ne shi sa wani ce ta'asil ilaha wa anta tudhiru hubbahu wa hadha la amri fil qiyas shani'u law kana hubbuka sadiqan la ta'atahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Kana san Allah abun bauta, amma kana saba masa. Gaskiya wannan abu ne da ƙwaƙwalwa ba ta ɗauka ba. Law kana hubbuka sadiqan la ta'atahu, da san da kake wa Allah da gaske ne, da kai mai da'a. Saboda innal muhibba liman yuhibbu muti'u, tsantsar so, cikakken so ga wanda ake so shine a mai da'a. To kaga wannan ita ce ma'anar da na fito da ita. To amma saboda ba shi da amanar ilimi, ba shi da gaskiya a cikin ilimi, ko kuma bai sani ba. To wannan shine abin da na faɗa. Saboda ma musu suka yana da ha'inci, sai ya ɗauko iya abin da bai fi saƙon 6 ba, sai ya sako shi, ai na ce Allah bai ce a so annabi ba da fi'ili kawai haka ma, na ce Allah a Qur'ani bai ce a so annabi ba. Wanda kaga ba haka nace ba, ba kuma haka nake ba. Magana ta, na ce fi'ili amr na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na jam'i.
Me kake nufi idan ka faɗi haka?
Abin da nake nufi shine, ai shi manzala sallallahu alaihi kamar yadda ma bayani a baya, ba sai na maimaita ba, shine yi masa da'a shine yake tabbatar da san da kake wa Allah. Yi masa da'a shi yake tabbatar da san da kake masa. Kuma abin da zai baka mamaki, tunda za gane abin da akwai son zuciya a ciki, Malam Nasiru Goron Dutse ya taɓa yin wata magana ta ilimi, ya ce a cikin Alƙur'ani Allah bai itilaƙin cewa yana son annabi ba. Yanzu wannan maganar tana nufin Malam Nasiru Goron Dutse yana nufin Allah baya son manzala sallama? A'a, ba haka ba ne. Shi ma sai ya fito dalilin, sai ya ce dalilin, ya ce saboda sauran bayi da Allah yana ce musu yana son su, da haka Annabi sallama shi kalmar da za a yi amfani da ita ta wuce wannan. Kuma da yake nasu ne suna son shi, a'a, shi daidai ya faɗa, amma ni kuma tawo maganar da ƙarin bayani duk ba daidai ba ne. To amma musu suka a wani lokacin ina tuhumarsa da rashin sani, bai san me fi'ilin amr ba. Tunda na ga har ya kawo wasu ayoyi yanzu guda uku, yana jin cewa wai ya amsa mun, wallahi sai ban dariya. In ce mutumin da yake da aure ya san Qur'ani, amma ya zo yi wannan maganar da wannan ai irin hawan biri sama ne.
Wai ka ce a Ka ce a kawo aya ɗaya ne ya kama uku a ciki ma, har da wacce ta ce a so ahalin.
Ya hau sama. To duk ciki ina tabbatar ma duk wanda ya san Larabci, san Qur'ani, ya san wallahi bai kawo ko ƙwaya ɗaya ba.
To waɗanda ya kawo baka gamsu da su ba ne kuwa?
To ai sai ga ma menene din. Aya ta farko akwai annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Abinda aya take nuna, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi mumine cancantar kansu. Dan Allah, a cikin wannan a ina aka ce ku so annabi? Ta aka ya fi cancantar kansu. Dama san sa wannan dole ne, duk mumini yana son shi. Amma za a gane wannan duk da shi bai da hadisai ba, amma barin ka mai abin da ya faru da Zaid ibn Dathinna. Zaid ibn Dathinna, Quraisha sun kama shi za su kashe shi. Sai suka ce, za ka so yanzu mu sake ka mu je mu kashe Annabi sallama a maimakon ka? Ya ce haba. Ya ce ai da kaya ta soke shi yana inda yake, ku sake ni. A maimakon wannan kayar gwanda ku kashe ni, kar wannan kayar ta soki manzon Allah sallama. Abu Sufyan da kansa da ya ji irin wannan ƙauna sai ya ce wallahi ma ra'aitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Ya ce wallahi tunda nake ban taba ganin wani yana son wani ba kamar yadda sahabban manzon Allah sallama suke son manzon Allah sallama. Shi yasa zaga su idan ka saba wa sunna, ka kiwa annabi da'a, ko ka kirkiro wani abu ka kawo daina ma magana ciki. Hadisi cikin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi ibn Mughaffal, ya goni na dalle haka, yana dalle, ya ce kai, annabi ya hana wannan fa, sai dai ta fasa ya ko ta cire ido. Bayan ya gaya mai wannan hadisin kawai sai ya kare, ya ce to ba zan kare ma magana ba. Yanzu ka duba hadisin Abdullahi dan Umar da ɗansa Bilal da ya karanta mai hadisin la tamna'u ima Allahi masajidallah, kada ku hana mata bayin Allah zuwa masallaci ɗakin Allah. Shi kuma ɗan Abdullahi dan Umar ya ce ni sai na hana su. Aka ce ya ɓace shi ɓaci mai muni. Saboda me? Saboda bai bi umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan shine san.
Amma barista, wancan malami ayoyin nan guda uku ma fa ya kawo.
To ai guda uku da ya kawo tsaka ji su ba wannan ce guda ɗaya ba.
Na'am.
Sai waccan da take magana a cikin Suratul Tauba, ma kana li ahli al-madinati wa man hawlahum an yatakhallafu an rasulillahi wala yargabu bi anfusihim an nafsi. Wannan ya ce gabar da yake so ya magana, wala yargabu bi anfusihim an nafsi, kada su zaɓi kansu akan Annabi sallama.
Kada su kwaɗayin alkhairi a kansu sama da manzala sallama. Ina fi'ili amri yake anan da ya ce kaza? Babu. Aya ta uku, wannan je kullu as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Da mun yi program da yara, na gaya musu abin da ake nufi. Na gaya musu abin da yake nema a gurin Qurayshawa shine kada su cuce shi, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya faɗa da Ibn Kathir, kada su cuce shi saboda dangantaka da ke tsakaninsu na jini, saboda wannan kada su yi. Wasu malaman suna cewa tana magana akan ahlul baiti, wasu malaman suka ce suna magana akan kaza. To kaddara tana magana akan san manzala sai salama, amma a ina Allah ya ce ya fi'ili amri na mutum ɗaya ko na mutum biyu ko na mutum uku? Da haka dariyar da na samu shine musussuka bai iya amsa wannan tambayar ba, kuma dama na san ba zai iya ba. Dalili shine ko son zuciya ko jahilci, amma ko ma menene, bari in bashi wani ilimi da bai san shi ba. Shi fi'ili amri shine ana amfani da shi ne wajen a samar da wani aiki. Kamar ina so kai shara, sun ce malam Shazali share nan. Share nan fi'ili ne, umarni na baka, me za ka yi? Shara. Ka gane? Sannan yana da siga da na faɗa ta asalin shi, shine ko da if'al ko if'ala ko if'alu. Bari in amfani da kalmar zahaba. Za ka ce da mutum tafi, ka ce idhab. In su biyu ne ka ce idhaba. In su da yawa ne ka ce idhabu. To wannan sigar, shi fi'ili amri yana da siga ra'isiya guda huɗu. Mai yiwa musu saka bai sani ba, bari in gaya mai kai ya girman kai ya koya. Siga ta farko ita ce sigar if'al, if'al, if'ala, if'alu. To bayan wannan akwai almasdar annaibu an fi'il al'amri, masdari ne da ya zo a wajen fi'ili amri. Yanzu kalmar daraba, daraba darban, daraba yadribu darban, kaga darb, ad-darb shine masdarin. To sai Allah ya amfani da shi a Qur'ani wajen yin fi'ili amri. Fa idza laqitumul ladhina kafaru fa darbar riqab hatta idza afkhantumuhum fashuddu alwathaq fa imma mannan ba'du wa imma fida'a. Kaga a nan gurin fa darbar riqab masdar ne, amma ya wakilci fi'ili amri. To siga ta biyu, ta uku, akwai fi'il mudari a jona masa lam da zai daure shi. Shi sa Allah zai ce, yake cewa liyunfik zu sa'atin min sa'ati, ma'ana ma'aboci wadata ya ciyar. Kaga umarni ne, amma sai aka amfani da lamu aka ɗaure fi'ili amri. Shi ma wannan sigar amri ce. Sai na ƙarshe shine ismu fi'il amri, irin kamar alaikum. Ka san ma'ana alaikum shine ilzamu, ku lazimci. Shi sa Allah ya ce alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Sannan kamar in ce ma zan ce uskuti shiru, sai in ce sa, wannan ismu fi'ilin amrin ne. Muna ganewa? Wancan masdarin manzo Allah ya faɗa a hadisi cewa sabran ala yasir fa inna mau'idakumul janna. To musu suka bai san wannan ba. To idan umarni ya zo daga gurin Allah, ya zo daga gurin manzo Allah sallama, me yake fa'idantarwa? Shine wujub. Amma an samu karina, yana mai da shi ibaha, yana mai da shi tahdid, yana mai da shi taswiya, yana mai da shi ta'jiz, yana mai da shi addu'a. To amma saboda ba shi da wannan ilimin, bai san wannan ba, shi sa ya zo yana ta hauragiya. Masu hauragiya irinsa kuma suka zo suka ringa zage-zage, suna cin mutunci, suna wulakanci.
Wai barista, masu yin wannan suna faɗin cewa yanzu ma'aiki har sai an ce Alkur'ani a so shi sannan musulmi ya kamata ya so shi.
To ya Qur'anin ma an ce akwai magana a so shi din. Amma ni abin da nace, ai jahilci ne amfani. Ni abin da hakikar da nake so na fitar, me yasa Allah bai yi amfani da kalmar hubbu yayi umarni ga mutum ɗaya ko ga mutum biyu ko ga mutum uku ba? Ai duk abin da akwai wani abu da ake kira wato ijaz na Alqur'ani da abin da ake buga balaga ta Alqur'ani, saboda Qur'ani yana da wani sirrika da sai kana da ilmami a cikinsa za a gano wannan sirrin. Shi yasa sai ne tambaya na ce me yasa Allah bai yi haka ba bayan san manzon Allah din wajibi ne, kai bayan san manzon Allah sallama dacewa ne da muradin Allah.
To me yasa ba a yi haka ba?
Yau abin da yasa Allah bai haka ba, shi manzon Allah ba a mai san ƙarya. Yanzu zan iya zuwa in ce ina son ka, amma za a iya bani kuɗi in cutar da kai. Ana yi ko ba a yi? Zan iya cewa ina son ka, sai in ga wata hanya da sai na saba wa son ka sannan zan samu abu, sai in saba ma in je in yi. To ba a yi manzon Allah haka. Shi manzon Allah ana son shi ne gaba ɗaya, ana son sa ne da gaskiya. Yanzu a garin nan zaka samu mutumin da zai ce yana son manzon Allah sallama, Amma zai iya kawo ma wani abu ya ce ya fi na annabi. Kaga wannan baya san manzon Allah sallama. Da yana son sa ba zai haka ba, saboda komai na manzon Allah ya fi na kowa kyau. Komai da ka sani na manzon Allah ya fi na kowa kyau. Shi sa to shi manzon Allah sallama, alqadi ya faɗa a cikin Ashifa, sai ya ce wa alamatu mahabbatihi, alamar kana son manzon Allah sallama shine ittiba'u sunnatihi, shine ka bi sunnarsa. Shi sa Allah na faɗa ya cika alqur'ani da cewa abu Allah ayo manzon Allah da'a. Bari dan ba kaɗan daga cikin ayoyin, ko da guda shida ne. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa ulil amri minkum. Allah ya ce wa ati'u Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum wasbiru inna Allah ma'as sabirin. Allah ya ce qul ati'u Allah wa ati'ur rasul fa in tawallaw fa inna ma alayhi ma hummila wa alaykum ma hummiltum. Sai ƙara cewa in tuti'uhu, in dai kun bi manzon Allah sallama ta tadu, kun shirya, ashin ba ku bi shi ba kun bata. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'ur rasula wa la tubtilu a'malakum. Yace wa ati'u Allah war rasula la'allakum turhamun. Yace qul ati'u Allah war rasula fa in tawallaw fa inna Allah la yuhibbul kafirin. Kai dan ka gane ma sai Allah ya ce man yuti'ir rasula, duk wanda yayi manzon Allah da'a, ya mai da'a, faqad ata Allah, to Allah yayi wa da'a. Kai Allah mai ce in kana manzon Allah sallama da'a zaka samu, zaka haɗu da masoya Allah, masoya annabi manya. Sune wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was siddiqina was shuhada'i was salihina wa hasuna ulaika rafiqa. Wanda zaka kake tare da su fa su ne annabawa da siddiqai da shahidai da salihai. Zai yi kyau waɗannan zama abokin zamanka. Shi sa Allah ce zalikal fadlu min Allah, wannan falala ce daga Allah, wa kafa billahi alima, Allah ya isa ya zama masani. Da haka duk wanda ba da haka yake son annabi ba, to baya tare da waɗancan mutanen.
Amma barista, da kai da malam Masussuka kenan masu kallo da sauraro fassararwa za su fi ganin ta
Wannan shine dalilin da ya sa Allah bai yi umarni ga mutum ɗaya ko biyu ko uku ba, amma ya yi umarni da da'a da kuma bin annabi. In kana son Allah ka bi annabi, shine da gaske kake. In kana son annabi ka bi shi da gaske kake. Abin da ya sa kaga suna wannan rudin, wallahi.
Gashi ya fassara, kai ma ka fassara ka ce ba daidai ba.
To ai shi ba fassara yi ba.
Ta waye ta yi
Ai shi ƙarya yi. Shi kansa a cikin ransa fa yana fassara ransa yana ce mai ƙarya kake.
Shi fa ya ce har akwai gurin da Allah ya ce a so.
Zaka ji, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Ai ko ya faɗi wannan bai bada ansa ba. Yanzu na ce in zan ci ma tafi, zan ce idhab. In zan ci ku biyu ne in ce idhaba. In ku biyu ne uku ne zan ce idhabu ko jama'a. A ina Allah ya faɗi wannan? Rashin faɗar wannan ba fa yana nuna cewa kuma ba a ce a so annabi ba, amma hakan Allah yake nufi, amma sai bai faɗi wannan ba, sai amfani da da'a da ati'ullah wa ati'ur rasul ko fattabi'uni yuhibbukum Allah, saboda shi annabi ba yadda za ka zo kana son sa ka ringa saba masa. Wannan shine hikima da balaga da ilimin da ke cikin wannan. Amma abin da zai faru shine, ka san din bai sa suke wannan zalle-zallen? To abu ɗaya ne.
Menene?
Masussuka bai yadda da ayi manzon Allah da'a ba, bai yadda ba.
Mutumin da
inda za ka gane malam, ta inda za ka gane shine ai bai yadda da hadisi ba. A ina za ka yi manzon Allah da'a? Ibnu Kathir da yazo daidai ayar ya ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiur rasul ulul amri minkum, da daidai gurin fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, shine in kun yi jayayya a cikin wani abu, malamai suna cewa sai ku mai da shi zuwa ga Allah, shine zuwa ga littafin Allah, wannan kuma zuwa ga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi. To da haka abin da nake so in cewa malam Shazali, wallahi ban so na ƙara yin magana akan abin nan ba, saboda me? Shi jahili wahalar tattaunawa gare shi. Za ka gaya mai ilimi kai gabas kai sama, shi kuma sai ya ƙasa ya yamma, kuma ya dariya, kuma ya ce shine da gaskiya saboda jahilci. Amma na san waɗannan abubuwan da na faɗa masussuka bai san su ba, kuma yana da mummunar manufa a kai. Amma abin da yasa suke haka dukkansu da masu goya mai baya, dan sun tabbatar in aka ce manzon Allah sallallahu alaihi za a bi, wallahi aqidunsu da addininsu zai rushe. Da haka bari su zo su tunzura mutane. Abin da yasa kuma suke so su tunzura mutane shine, ni laifina da su guda biyu ne.
Wanne da wanne?
Laifi na farko, sun zo za su cutar da malam Lawan Triumph. Na yi uwa na yi makarbiya.
Zargi kake yi wannan?
Na shige ci gaba. To shi malam Lawan da suke masa laifi yayi, in laifi yayi da gaske ne kishin annabi suke, ina mai raƙumi?
Mutumin da bakinsa an je yana ba da haƙuri a gaban shura.
Sai tambaye ka mallam, ba wanda ya ba haƙuri mallam, ba kowa haƙuri ba. Abin da ke son ce ma, in dai kishin annabi ne, dan Allah mai magana da kai ta adalci, wanda ya sufa salama da raƙumi da kuma maganar da malam Lawan ya wace ta fatsari, in kai ba za ka ba da ansa ba, ta mai raƙumi ta fatsari, ta mai damo ta fatsari, ta mai hankaka ta fatsari, ta mai godiya ta fatsari. Amma duk mai isa ba ta da zuciyar wuya ba, saboda mu ahli sunna ne, yan izala ne, Wahabiyawa ne, almajiran Gumi ne da su Malam Ja'afar. Wannan shine dalilin bari a nuna mana karan tsiya, a mana sharri, a mana kazafi. To kuma da izinin Allah ina tabbatar ma cewa gaskiya ce za ta yi nasara, dan Allah ya ce wala yansuranna Allahu man yansur. Allah ya faɗa ya ce in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Allah ya ce wa inna jundana lahumul galibun. Ya ce inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Kai, Allah ma ya ce kataballahu la'aglibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz.
Baka gamsu da hujjojin da Malam Masussuka ba?
To ai ba Ai ba hujja ba ne. Duk mai ilimi, ko primary kai ta Larabci, wallahi ko primary Larabci da Qur'ani kai primary, wallahi kowa ya san wannan ba an sa ya bayar ba.
Ayoyin da ya kawo ba su da alaƙa da soyayyar ma'aiki ko yaya?
Hayaniya ya zo. To na kalubalance shi ya fitan min da fi'ili amr na mutum ɗaya, da fi'ili amr na mutum biyu a ciki, da fi'ili amr na jama'a, ya fito da shi. In ya fito, tun da shi na fahimci mayin kuɗi ne, to zan ɗan ƙara offer ta wata koma miliyan 5. In dai fito da ita, wallahi wallahi zan bashi miliyan 5. Kuma 500,000 abin da ya sa ban bashi ba bai yi ba, amma tunda na ga shi addinin sa sai an biya shi, shi kuɗi yake samu ta hanyar addinin sa, to yanzu na mayar miliyan 5.
Shi ma wancan 500,000 ɗin da zaka bayar, yan comment section ya ce ka Kuma ba a ji inda za a
To ai bai ci ba. Da ya ci zaka ji ai bai ci ba. Da ya ci, wallahi zan bashi. Kuma wannan ma in ya isa ya ci, kuma har abada ba zai iya ci ba. Kai, bai ma fa san me nake magana akai ba fa, kwata kwata ma bai san abin da ke, kawai rudu ne da kin addini da kin sunna da kuma san ya kawo rudu cikin al'umma da hayaniya.
AMC Hausa, hasken al'umma.